Sojojin farko da suka ziyarci duniyar aliens. Shin za ka yarda a ɗauke ka zuwa wata duniyar don nazartar rayuwar halittun da ba mutane ba, amma sun fi mutane ilimin kimiyya da fasaha? Kafin ka amsa, ka sani cewa za ka kwashe shekara ɗaya ana maka training, sannan za ka yi shekara 10 a can, sai kuma wata shekara ɗayan kana killace bayan dawowarka. Kuma za ka tafi ne a matsayin ka mutu daga wannan duniyar don ma kada iyalanka su damu. Za a share duk wani bayani da ya taɓa shafar rayuwarka kafin ka dawo. To yanzu fa za ka iya zuwa? To kamar haka ce ta faru ga waɗannan sojoji. Kai dai kasance tare da channel ɗin duniyar mu domin samun labaran abubuwan al'ajabin duniyar mu. A shekarar 1965, 'yan sama jannati 12 sun kai ziyara duniyar mutanen wata duniyar, wato aliens. A ƙarƙashin shirin nazartar aliens da aka yi wa laƙabi da wakilin sunan Project Sapo, wato Official Project Crystal Night. Babban sojan sama kuma kwamandan 'yan sama jannati mai suna Colonel McKeever ya fayyace mana abin da ya faru dalla-dalla a cikin diary ɗinsa mai ɗauke da shafuka sama da 3,000. An gayyace ni don yin wani atisayen sirri irinsa na farko mafi muhimmanci, a inda na amince cikin farin cikin cewa an zaɓo ni ne daga cikin ɗaruruwan makamantana, duk da cewa an ƙi gaya mini takamaiman fasalin atisayen. Ranar farko na faka motata a bakin ma'aikatar soja ta Fort Leavenworth, inda wani ɗan sandan soja ya zo ya shiga da ni ciki. McKeever ya ci gaba da bayani, na shiga gurare masu tsananin tsaro amma ba kamar inda na zo yanzu ba. Daga nan aka shigar da ni cikin matattakala mai sarrafa kanta ni kaɗai zuwa ƙarƙashin ƙasa, inda na tarar da sauran sojojin ƙasa biyu, na ruwa biyu, sauran kuma duk sojojin sama ne. Zama na ke da wuya sai ga wani colonel, shi ma sojan sama wadda ban gane shi ba, kuma shi ne cikon na 12n mu. Bayan gabatar da kai, colonel ɗin ya fara bayani da cewa wannan atisaye a manyan sirrika ma shi babba ne, don haka hukuncin wadda ya fitar da shi daidai yake da cin amanar ƙasa. Sai kuma ya kunna mana wani bidiyo marar kala da aka ɗauka shekaru 20 da suka wuce. A farkonsa gargaɗi ne ga masu kallo wajen adana muhimmin sirri, sai kuma sunan bidiyon Roswell, New Mexico, 1947 First Contact. Ma'ana ganawar farko da aliens a Roswell shekarar 1947. Dole alamun mamaki suka bayyana a fuskokinmu, domin a iya saninmu gwamnati bata yarda da batun hatsarin jirgin aliens na Roswell ba. Saɓanin haka ma gwamnati cewa ta yi ai balan-balan ɗin auna yanayi ce ta faɗo ta fashe, ba jirgi ba. Mu kuma duk mun yarda akan hakan. Sai gashi a wannan bidiyo na ɗauke da cikakken bayanai da bidiyoyi na al'amarin da ya faru. Mun shafe kimanin awa da rabi muna kallon bidiyon. Kuma mun fuskanci cewa shekaru 2 kafin hatsarin Roswell ma wani jirgin aliens ɗin ya taɓa faɗowa a kusa da ƙauyen Corona, Mexico, wadda dukkanin alien shidan da ke cikinsa ba su rayu ba. Sai kuma bayan shekara 2 hatsarin jirgin Roswell ya faru. Aliens biyar ne suka mutu, ɗaya kuma ya rayu, wadda sojoji suka tafi da su zuwa barikin sojan sama ta Area 51. A dukkanin hatsarurruka biyun, aliens ɗin da ke cikin jiragen jinsin Grey Aliens ne, kuma jiragen nasu iri ɗaya ne masu fasalin farantin kofin shayi da kalar silba. Sojoji na kiran ɗayan aliens ɗin da ya rayu da lakabin AV1, wato Extraterrestrial Biological Entity 1, wadda aka tafi da shi zuwa barikin sojan sama da ke Los Alamos. AV1 ya buƙaci da a bashi ya gyara na'urar sadarwar jirginsu don yin magana da gida, sakamakon haka kuma zai taimaka wa sojoji da wasu fasahohi. Sojojin sun amince, inda tuni ya gyara kuma ya fara tura saƙonni zuwa duniyarsu, sai dai bai taɓa samun sakamako ba. Ya ci gaba da zama a cikin sojoji tare da koya musu fasahohi na tsawon shekara 5, inda ya rasu a shekarar 1952. A tsawon wannan lokaci ya ce jinsinsu sun shafe sama da shekara 2,000 suna ziyartar wannan duniyar. Duniyar waɗannan aliens ita ce wadda jami'an suka yi wa laƙabi da Sapo, wacce ke a tauraruwar Zeta Reticuli da ke da nisan shekara 40 na gudun walƙiya daga nan. Amma su suna amfani da fasahar wormhole ne wajen datse nisan tafiyar da kuma turawa ko karɓar saƙo a cikin ƙaramin lokaci. Bayan rasuwar AV1, jami'an sun yi iya ƙoƙarinsu wajen kwaikwayar fasahar shi'umin jirgi, amma abu ya faskara, sai dai kuma suna da na'urar magana mai aiki da AV1 ya bari. Daga nan ne fa suka ci gaba da tura saƙonni har wata rana suka samu sakamako. Gajarce bayani dai, har ta kai ga mutanen duniyar Safo sun fahimci abin da ya samu mutanensu, don haka suka nemi da a basu gawarwakin 'yan uwan nasu. Amma fa sojojin ƙasar Amurka ba za su bayar haka kawai ba, ba tare da an yi musu musaya ba, inda suka so a basu na'urorin babbar kimiyya.
Amma jami'an duniyar Safo ba su yarda ba, a cewar su hakan na da hatsari, don haka sai dai a sake wani sharaɗin. Sharaɗi na biyu kuma shine su tafi da mutane 12 zuwa duniyar su na tsawon shekara 10 don su koyo abubuwa daga gare su, wadda aliens ɗin suka ce sun amince. Nan ne asalin atisayen Safo kuma dalilin da ya sa aka gayyato mu, in ji Colonel Makiba. Training ɗin na da wuya kuma shekara guda ne. Duk da jimawa da sanin makamar aiki da muke da shi, bai hana mu ganin tsaurin wannan training ba. An horar mu akan duk wata hanya da za mu bi wajen ƙwatar kanmu, sarrafa makami, tattara bayanan sirri, sarrafa na'urori da jirage, karantar halayyar alien ɗin Safo, tattaunawa ta hanyar sirri, sai kuma gwajin ƙwaƙwalwa ta hanyar binne kowannenmu a ƙarƙashin ƙasa a cikin akwati mai tsayin ƙafa 7 da faɗin ƙafa 5 na tsawon kwanaki 5 cikin duhu, kuma babu magana da kowa sai abinci kawai da bututun iska. A tsawon lokacin da muka kwashe muna training, mun yi sabo tare da fahimtar junanmu. A cikinmu akwai matuƙa jirgi, likitoci, masana yare da sauransu. Kuma kowannenmu ya yi nasarar tsallakewa gwajin ƙarshe. A watan Juli na shekarar 1965, a barikin sojan saman Amurka na Holloman da ke New Mexico, aliens ɗin duniyar Safo suka iso domin ajiye wasunsu da karɓar gawawwakin waɗanda suka mutu da kuma tafiya da mu 12 zuwa duniyarsu. Aliens ɗin sun amince da mu ɗauki duk abin da muke so na buƙatar mu. Don haka muka tattaro babura 10, motoci ƙirar jeep uku da bindigogi manya da ƙanana, har ma da abubuwan fashewa da dai sauran kayan buƙatu. Ɗora kaya akan jirgin aliens ɗin bai ba da wuya ba, godiya ga fasahar masu shu'uman jirage. Kuma an yarje min da na ci gaba da rubuta abubuwan da suka faru a diary na yayin tafiyar. Bayan shigar mu cikin jirgin, kowannenmu an nuna masa kujerarsa da kuma wajen motsa jiki, kwanciya, cin abinci, banɗaki da sauransu. Na daga cikin abubuwan da suka bamu mamaki shine rashin koda maɗaurin kujera a jikin jirgin, ballantana sauran kayan amfanin gaggawa. Kuma jirgin na da wadataccen maganaɗisin dandanƙo, wato gravity, a cikinsa, yadda zaka na iya yin yawo kamar ba a sama kake ba. Colonel Makiba ya yi mana bayanin duk yadda fasalin cikin jirgin yake a diary ɗinsa, sai dai ba zai yiwu mu kawo shi a nan ba saboda yawansa da kuma lokaci. Ya ci gaba da cewa, bayan ɗebe wasu kwanaki muna tafiya ne, a wani lokaci sai na ji jikina babu nauyi, sai kuma na fara ganin dishi-dishi a idanuwana, inda tuni na faɗi na suma. Bayan farfaɗowa ta ne muka fahimci cewa shiga wormhole ne ya sa dukkaninmu muka sume. Kuma tunda muka farfaɗo jikinmu ya ƙi yayi ƙarfi, har sai da aliens ɗin suka ba mu wani irin koren ruwa mai ɗanɗanon alli muka sha, inda nan da nan ƙarƙashin jikinmu ya dawo. Bayan wani ɗan lokaci mun fuskanci cewa ɗaya daga cikinmu ya ɓata, don haka muka tambayi aliens game da shi. Amsar da muka samu kuwa ita ce a lokacin haura wormhole ɗayan da ya suma bai samu damar farfaɗowa ba. Ko da na tambaye su akan muna buƙatar mu gan shi, sai suka nuna mana hakan ba za ta yi ba. Nan fa ɗayanmu da ke ɓangaren ba da tsaro ya nemi da a yi masa izini don ya matso da bindiga kusa. Sai dai wata mace daga cikin aliens ɗin ta ji shi, don haka ta sa baki da cewa su ba abokan gaba ba ne, abokan aiki ne, kuma sun yarda da likitan cikinmu ya zo ya duba gawar. A ƙarshe dai likitan ya tabbatar mana da cewa sojan ya mutu ne mutuwar gaske, ba wani abu aka yi masa ba. Sai dai duk da haka ba su bar sauran sojojin sun je gurin gawar ba, suka ci gaba da killace ta. Ƙofa ta buɗe a hankali, inda wani matsanancin haske ya hasko cikin jirginmu, mu kuma muka fara tunkaro bakin ƙofar fita. Allah Allah nake na fito don na ga yadda wannan duniya tasu take. Kowannenmu an ba shi gilashin kare hasken rana mai duhu, shigen wanda ake sawa lokacin gwajin makamin ƙare dangi. Ina sako kaina na ji wani zafin rana mai ƙarfi. Ko da muka duba na'urar ma'aunin zafinmu, sai muka ga ya kai adadin zafin 107 na Fahrenheit. Saman duniyar shuɗi ne, amma su rana biyu suke da ita. Duniyar na kewaye rana ɗaya, ɗaya ranar kuma tana can nesa. Dalilin da ya sa ba sa samun cikakken duhu a duniyar kenan. Babu alamun koren tsiranni, sai dai duwatsu da ƙasa kawai. Fasalin yanayin ya yi kama da na jihar Arizona ko kuma na New Mexico. Aliens ɗin da ke ziyarar duniyar mu suna ji da kuma mayar da Turanci, amma sauran sai dai an yi musu fassara. Bisa wannan dalili ya sa aka haɗa mu da macen alien ɗin nan da muka taho da ita, wadda muka ba wa suna AV2. AV2 ta tafi da mu zuwa masaukinmu. Amma abin da na fahimta shine duk da cewa aliens ɗin sun yi nisa a kimiyyance, amma hanyar rayuwarsu babu wayewa irin ta mutane. Ba sa amfani da kuɗi, komai kake so, abinci, sutura, kayan more rayuwa, zuwa kawai za ka yi ka buƙata daga hukuma a baka. Sakamakon haka kuma shine za ka na yin aikinka ga hukuma ne kyauta. Dukkaninsu ba su fi su 650,000 ba a duniyar.
Gidajensu kuma sun yi kama da gidajen ƙasa irin na ƙabilar Sifanawa, kuma sun rarraba kansu ne zuwa ƙananan garuruwa. A kowace tsakiyar gari kuma akwai ƙatuwar doguwar hasumiya da tsayinta ya kai ƙafa 300. A kanta kuma akwai wani abu kamar madubi. Amfaninsu kuma shine auna lokaci kamar dai agogo. Wannan agogo nasu ya ba mu ciwon kai kafin mu saba da shi, domin a duniyar Safo awa 40 ne a matsayin kwana ɗaya. Mutanen duniyar jinsi biyu ne, mace da namiji, kuma suna da dokar ƙayyaje iyali, domin haka 'ya'yansu ba sa wuce biyu. Kuma da zarar an haifi yaro, sai hukuma ta ɗauke shi ta ci gaba da kulawa da shi tare da bashi horon aikin da zai ƙware a kai. Sa'an nan kuma yaransu suna da saurin girma kafin daga nan kuma sai su tsaya a yadda suke su daina girma. Gidan da aka sauke mu iri ɗaya ne da irin nasu, kuma cikinsa ya ƙawatu da na'urorin buƙatun yau da kullum. Kowanne gida akwai wata na'ura mai samarwa gidan wutar lantarki, kuma dukkanin na'urorinsu adadin wuta iri ɗaya suke amfani da ita. Labarin atisayen na da yawa fa, don haka zan raba shi zuwa part 2. A ci gaban wannan za mu ji yadda irin abincinsu, fasalin gidajensu, yadda suke gauraya halittu daban-daban domin samar da wata kalar halittar, za kuma mu ji ko sojoji nawa ne suka iya dawowa duniyarmu da dai sauran ababen al'ajabi. Ana tare.